Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku. A daidai wannan lokaci kuna tare da tashar Reality TV da ke cikin birnin Katsina. Kamar kullum, sunana Umar Lawal Funtuwa, wanda zan kasance tare da ku a cikin shiri na musamman. A cikin zauren namu na yau mun samu baƙuncin shehin malami daga nan cikin gida jihar Katsina, wato Sheikh Nura Abubakar Yar'adua, wanda aka fi sani da As-Salafi, inda zai kasance tare da mu, inda malam zai mana jan hankali da kuma shawarwari, musamman duba da wani malami daga nan jihar Katsina wanda aka fi sani da suna Malam Ibrahim Yahaya a Masussuka, inda masu bibiyan mu, in kuna tare da mu, za ku ga cewar akwai rahotanni wanda suke ta yawo a kafannin sada zumunta na zamani, duba da wani mataki da waɗansu bayan Allah suka shiga ga gwamnatin jihar Katsina, inda ta shirya tsaf domin gayyata shi wannan malami da kuma sauran malamai a ƙarƙashin jagorancin ita gwamnatin, a lokacin da in ta sa lokacin da za a gayyaci sauran malamai, inda za a tattauna tare da wannan malami domin a ji irin fatawar da yake ba mutane, ko ina ya samu waɗannan hujjoji. Don haka sai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri wanda zai zo muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin na Reality TV. Akramakallah, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da kai.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa barakatuhu.
Malam Umar, ina yi ma masu kallon mu da saurare sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akramakallah, ka kasance cikin jerin malamai waɗanda kuka yi ƙoƙari a kowane lokaci wurin faɗakarwa, wa'azantarwa, jan hankali da sauran, musamman kowane ɓangare ta yadda za a bi sunna da kuma faɗakarwa ta Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma sunna ta ma'aiki da yan halitta, manzon tsira, annabinmu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam, sai ga wasu bayanai suna ta tasowa musamman a kafar sada zumunta, inda shi Malam Ibrahim Yahaya Masussuka, wanda ya bijiro wannan lokacin, yana ta wasu ba da wasu fatawa wanda za a iya cewa mutane suna ganin abun kamar ana ma hadisin Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar cin fiska. Kuma in kana kallon wa'azozin shi da yake a social media, za ka ga yana yawan ambato waɗansu shahinan malamai, musamman daga ɓangaren Izala, har da ma wasu ɓangaren ɗarikunmu, wurin kiransu da waɗansu sunaye wanda bai kamata ba, wanda mun san cewa malam za ka yi mana fashin baƙi sosai kuma da jan hankali, duk da mun san cewar a addinin Musulunci addini ne wanda kullum yake kira akan shiriya da kuma bin sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai gashi shi yana yawan ba da wasu fatawa wanda za a iya cewa wannan fatawa ta saɓa akan koyarwa ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A akramakallah, ya kake ganin wannan tafiya take, duk da akwai ita gwamnatin jihar Katsina ta shirya tsaf wurin gayyato shi wannan malami domin a zauna da shi a ji ko meye hujjojin shi na irin kalaman da yake yi, ko a ce in ji Bature wai method da yake yi na wa'azi, wanda kuma hakan za a iya cewa ƙila ya saɓa a al'adar nan ƙasar Arewa da kuma ma shi addinin Musulunci kamar da ya zo mana?
Gaskiya ne. To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. To Malam Umar da sauran masu kallon mu da saurare, al'ummar jihar Katsina da kuma al'ummar duniya baki ɗaya, wannan matsala ta taso a cikin wannan jiha na shi wannan malami Malam Ibrahim Yahaya Masussuka, wanda ya ɗan jima a social media, kusan ba wata cibiya gare ba, wani markazi na manyan ɗalibai da al'ummar da yake karantarwa. A'a, ya yi amfani da kafar sadarwa ne na TikTok da Facebook, ya buɗe babban shafi yana yaɗa karantarwarsa a hankali a hankali. Al'umma bata farga da shi sosai ba sai da wannan shafi nashi ya ƙarfi, da wannan kafar sadarwa tashi ta ƙarfi, Matasa na kallo, mutane na kallo, ko ina bidiyon shi na yawo. Amma idan ba a manta ba, shekaru baya kaɗan, ba a jima sosai ba, ɗaya daga cikin malamai ‘yan uwanmu abokan da'awa daga jihar Kaduna, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ya yi muƙabala da shi kai tsaye. Kuma a wannan muƙabala ya yi wujiga-wujiga da shi, ya yi wasan kura da shi a fili na ilimi, ya kunyata shi a idon duniya, wanda duk mai son kallon wannan muƙabala zai iya neman ta a shafin wannan babban malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ko kuma a shafi na Sarki Zaki ko Alƙibla FM. Duk zai iya samun wannan firar da aka yi, wanda tun daga wannan firan ne shi Malam Ibrahim Yahaya Masussuka ya kunyata, ya ƙasƙanta, ya kasa kare wannan aƙida ta cewa wai Ƙur'ani zalla, a kauce ma sunnan manzon Allah. Kuma tarihi ya nuna tun daga wannan muƙabala da aka yi da shi ya kunyata, ya ƙasƙanta, bai ƙara yadda ya muƙabala da kowa ba. Sai ya gano ashe muƙabala tonon asiri ce. Idan mutum na gehe ɗaya yana kurari, yana cika baki, to da an zanna muƙabala nan ƙarya ke ƙarewa, nan gaskiya take hitowa. Ita wannan aƙida ta Ƙur'ani zalla, ko cewa ƙur'aniyuna da sunan Larabci, ko cewa Kala Ƙato da Hausa, ko cewa Mai Tatsine da Hausa, saboda babansu kakansu asalin wanda ya kawo wannan aƙida a Najeriya, shi Malam Marwa Mai Tatsine, wanda ya ƙetaro daga ƙasar Kamaru ya shigo Najeriya. Duk wanda yake wannan zamani ya ga abin da ya faru a Najeriya. Sun zubar da jina ne, sun kashe jami'an tsaro, sun tada hankali, sun nemi kashe addinin Musulunci. Amma Allah ya taimaka, Allah ya taimaka da hujjoji na ilimi da ƙarfi na hukuma aka kau da wannan aƙida. To yanzu cikin jikokin ne suka bulbuso suke neman dawowa da wannan aƙida wai Ƙur'ani zalla. Me yiwa Malam Umar, tunda wannan shiri muke na musamman na kai tsaye.
Gaskiya ne.
Wani kila yanzu yake jin bayanin ma suwaye Masussuka, suwaye Ƙur'ani zalla.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu ɗan ba da haske a gane suwaye.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Wa'anda ake ce ma 'yan Kala Ƙato ko 'yan Ƙur'ani zalla ko 'yan Mai Tatsine, waɗansu mutane ne da suka bayyana daga baya suka ce wai Ƙur'ani ne kaɗai ake bi, amma ba abin karantarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce manzon Allah bai magana.
Subhanallah.
Sallama. Manzon Allah bai ganin abu ya tabbatar. Manzon Allah bai yanke hukunci. Ba abin da manzon Allah ke yi, Ƙur'ani ne kawai ke yin komi. Sun ƙaryata hadisai baki ɗaya, ba wani hadisi ba akan wani hadisi. Su wa'annan mutane in Ƙur'ani zalla, duk wa'annan littafan hadisai da gare mu na asali da ake dogaro da su a duniya, kamar Muwaɗɗa ta Imamu Malik, kamar littafin Imamu Ahmad al-Musnad, kamar littafin Bukhari da Muslim, kamar Tirmizi, Nasa'i da Abu Dawuda da Ibn Majah da sauran kutubu sunna wa'anda a duniya malamai na Allah na duniya suke dogaro da su wurin yin hukunci a cikin addini da bauta ma Allah. To su wa'annan su Masussuka 'yan Ƙur'ani zalla suka ce duk ƙarya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Wa inna ilaihi raji'un. Malam, wannan ba halaka bace?
Halaka ce ƙarara, ƙaryata addini, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan aƙida ta zo tana rushe addini ne, domin raba mutane da annabi halaka ne.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya turo mana shi da wannan addini, shi ke karantar da mu shi, shi ke mana bayanin addinin, shi ke ilmantar da mu. Alƙur'ani mai tsarki yana cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma.
Gaskiya ne.
Haƙiƙa Allah ya yi ma mummunai baiwa da ya turo masu manzo daga cikinsu.
Gaskiya ne.
Ya zo yana ilmantar da su, yana tsarkake su, tsarkakewa ta ciki da ta waje, yana koya masu ayoyin Allah, kuma yana ilmantar da su littafin Allah da sunna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan littafi yu'allimuhumul kitaba, yana ilmantar da su alqur'ani, wal hikima, da sunnan manzon Allah Wannan ya nuna manzo yana yin alqur'ani, yana karanta shi, kuma yana yin hadisansa, yana sharhin alqur'ani.
sallallahu alaihi wasallam. A aikace.
A aikace.
Gaskiya ne.
A wani wurin Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sabkan ma da wannan Qur'ani, inji Allah, litubayyana lin-nasi, dan kai ma jama'a bayani. Ashe manzon Allah yana bayani.
Gaskiya ne.
Ba Qur'ani ba ne kadai zai karanta.
Gaskiya ne.
In ya ja Qur'ani, shi zai fassara, shi zai ma'ana, shi zai sharhi, shi zai tafsiri, shi zai ba da ƙarin haske, in ji Allah. Na cikin dalilin turo manzon Allah Sallama.
sallallahu alaihi wasallam.
A cikin Qur'ani Allah ta'ala ya tsarkake mana harshen manzo, ya tsarkake mana zuciyar manzo, ya tsarkake mana aikin duka na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha.
Gaskiya.
Ba abin da annabin nan ke furtawa face sai wahayin da ake mashi Duk abin da annabi ya yi maganarsa wahayi ne, in ma wahayin alƙur'ani, in ma wahayin sunna.
daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba maganar shi Gaskiya ne.
Wannan aya ta nuna alƙur'ani da sunna annabi, hadisansa duk wahayi ne. Ƙur'ani wahayi ne, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wahayi ne.
Kaga a nan a daidai wannan gaba malam, kamar da ka faɗi, wannan ita ce maganar gaskiya. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake a aikace ko ya ba da umarni a yi shi, to Allah ne ya turo mala'ika a gare sa akan wannan abun ya kasance kama babi na ibada da sauran sharuɗa wanda ya shafi addinin musulunci.
Haka yake.
Kuma malam, ina so malam kai mana bayani sosai. Waɗanda suke tunanin sun ɗauki ƙur'ani zalla, to suna zuwa aikin haji? In kuma sun je aikin haji, ai za mu iya cewa ƙur'ani ya zo da aikin haji, amma buɗa shi sosai zan iya cewa ƙila hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya.
Ka kenan har in mutum zai je aikin haji, kaga ai dole ya ka bi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So zan so malam ai amfani da wannan dama wurin ƙara buɗa ma na domin mu fahimci wannan abun sosai.
Na'am. To Malam Umar, wannan magana taka ta yi ma'ana kuma ta zo kan gaba. Muna mamaki matuka wanda ke musulmi ya ce da Ƙur'ani kaɗai za a yi aiki banda hadisai. Kamar maganar ka yanzu, aikin hajji. Aikin hajji ya za a yi mutum ya yi shi ba hadisan manzon Allah?
Gaskiya akwai aiki, dole ka bi hadisi ba.
Shi yasa babban malami Shak Haifan ya Haifan ya ce ya game da wani Allah ƙara mashi lafiya.
Allah ƙara masa lafiya.
Ya game da wani malami cikin irin wa'annan malaman. Tambaya uku ya mashi. Cikin tambayoyin, wai ya kake ɗauka harama da aikin hajji?
Very good.
Sannan ya za ka yi ɗawafi na Ka'aba? Sannan ya za ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa?
Tufa.
Shi Ƙur'ani ya ambaci aikin hajji ne da a dundunkule.
A dunkule ƙwarai malam.
Manzo ne sallallahu alaihi wasallama ya ce da sahabbansa ya koyar da su aikin hajji filla-filla.
Gaskiya ne.
Ya zo cikin hadisin Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina.
Allahu akbar.
Ku mu je ku bi ni filla-filla, yadda ne aikin hajji haka za ku yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko, Malam Umar, wanda ke aƙidan mai ta a wane wata ake aikin hajji?
Gaskiya.
Duk Qur'ani ba an sai.
Gaskiya ne. Ya an ji hadisi.
Sai an ji hadisi.
Dan na aiki yake.
Na ake yake, Malam Umar. Abinda Qur'ani kawai ya ce alhajju ashhurun ma'lumat.
Gaskiya ne.
Aikin hajji ana yin shi ne cikin watanni sanannu. Wannan Alqur'ani bai bayani ba yadda ake jifa, Qur'ani bai bayani ba yadda ake sa'ayi, Qur'ani bai bayani ba. To al'amuran aikin hajji, duk wanda ke masussuka ko Qur'ani zalla ko ɗan Kala Kato ko ɗan tatsine bai iya yin aikin hajji. Yasa ne mamaki da wani daga cikinsu ko cikinsu suke zuwa aikin hajji. Ina mamaki matuƙa in ga ɗan Kala Ƙata ya je aikin hajji. To ya za a yi aikin hajjin?
Amma ni a wannan gaba malam, sai ga duk wanda yake da irin wannan fahimta tasu, ko to za a iya cewa kila ko da ka je aikin hajjin, kila kamar mutum ya je yawo ne.
Da duk lokacin da ka aji faɗakarwa ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ka ce za ka ɗauki wani ɓangare wanda ƙila shine fahimtar ka, sannan kuma ka gaza ka je ka nemi malamai na sunna su faɗakar da ka yadda ake wannan aiki, kaga zan iya cewa to akwai aiki tare da waɗannan bayan Allah.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. Ai malam, na taɓa faɗa a gidan rediyo, na ce duk wanda ke aƙidar Ƙur'ani zalla, ɗan masussuka, ɗan mai tatsini, ɗan Kala Kato, duk sunayensu ne. Wato ko dai bai ma san meye hadisan manzon Allah ba, ko kuma ƙarya yake ya sani, domin cikin mu'amalar shi yana aiki da hadisin.
Gaskiya ne.
Malam Umar, wani abin mamaki, wanda ya ce Ƙur'ani zalla kamar ɗan masussuka da sauran wa'anda ke nan Katsina suna wannan aƙidai, su sun ce manzon Allah bai bayani, manzon Allah bai magana, Ƙur'ani zalla. Amma abin mamaki, Allah ran zai ja masa aya, su fassara aye, su yi ƙarin bayani, su ƙarin haske, su janyo hukunce hukunce, su fidda fikihu a cikin aye. Sun hana manzon Allah magana, kuma sun suna magana.
Ka kenan akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin daɗi, kuma akwai renin wayau, sun rena addini, sun rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabin da yake magana da Allah kai tsaye.
Gaskiya ne.
Annabin da Allah ke turo wa mala'ika Jibril kai tsaye. Annabin da aka sabkar ma Qur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kace bai magana, bai sharhin aya, bai da hadisi, amma kai dan ka rena hankalin jama'a sai a jama aya ɗaya kai minti 20 kana bayani.
Har awa ɗaya suna yi ma.
Awa ɗaya akan aya guda, ka fasa ta, kai sharhi, ka yi hukunce hukunce, ka ɗauko bayanan zamani, duka ƙara haske, kai ka isa kai bayani, amma wai annabin mu ba zai bayani.
A malam, a wannan gaba ina son wata tambaya.
Na'am.
Shi kan shi in muka ɗauki zamantakewa ta aure, yanayin mu'amala ta aure yadda musulunci ya zo da shi. Ai malam, in za a yi adalci, ai za mu iya cewa hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da bayani yadda za ku yi mu'amalar aure da duk abin da ke cikin aure.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan kafin malam kai mana sharhi a wannan gaba, kuma zan zo in ƙara tambaya ɗaya wadda malam zai haɗa ya ba mu amsa gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sai mu ɗauki ɓangaren yin layya. Ko? Ƙila hadisi shi ya fi fitowa ƙarara yi ma 'yan uwa musulmai bayani yadda ma ake layya da kanta.
Gaskiya ne.
To wa'innan mutanen, abun tambaya, suna yin layya? In kuma suna yin layya, to ya suke layyar su? Tunda mun san cewa ai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fito ƙarara ya bayani da ake layya, shi ba da bayani yadda ake mu'amala ta aure.
Gaskiya ne.
Kuma duk ɗan abin da ka sani haihuwar shi akai. Ko?
Gaskiya ne.
To shine abin akwai rudani a cikin wannan al'amari malam.
Wallahi.
Amma za mu so malam muna fashin baki sosai game da
Wato Malam Umar, kamar magana ka can baya da kace akwai lauje cikin nadi. To ni ina ganin kamar wannan aƙida ta masussuka kwangila ce.
To.
Saboda in ba kwangila ba, akwai renin hankali. Ajanda ce dama ta ɓatar da al'umma. Kwanan baya mun gani a social media, mun ji a rahoton labari, na manta ko BBC ko DW. A Kaduna wani cikin irinsu an mai haihuwa, kare yanka.
Subhanallahi. Ina na taɓa jin wannan labarin.
Haji shi akwai
Kamar bara ko kamar bara ne. Na taɓa jin wannan labarin.
A Kaduna ɗaya daga cikin malaman 'yan ƙalaƙato aka yi haihuwa. Ranar suna yanka kare.
Subhanallahi.
Domin zuwa ƙida su kare ba haramun ba ne.
To a ina yazo a cikin Qur'ani ma a yanka kare malam? Kaga akwai, amma wannan zai iya cewa kila ana amfani da Qur'ani ne a baki ba a san shi ba kila.
Shi za a ce maka amma akwai yin wato yanzu ya ku al'ummar jihar Katsina, ya ku al'ummar Najeriya, ya al'ummar duniya baki ɗaya waɗanda ke jin yaren Hausa, aƙida ta Kala Kato, aƙidan masussuka, aƙidan mai tatsini, aƙidan Ƙur'ani tsantsa, suna yin layya da kare, suna yin ragon suna da kare.
Subhanallah.
Yanzu ku da kuke goyon bayan su, wasu masu bibiyar shafuffukansa suna goyon bayan shi, suna ganin daidai yake, ana jin daɗi.
Gaskiya.
Kun yadda a yanka maku ragon suna da kare? Idan ke mace ce mai kallo na, kin yadda kina auren miji, in kika haihu, ɗan da aka haihuwa a yanka mai kare? Kai mai kallo na, in kana da ɗiya ka aura ma wani, idan ta haihu gidan a yanka mata kare? Kai da aka haihuwa, inda kana da iko, kana da girma, za ka so babanka ya yanka ma kare? To cikin wannan aƙida Ana yanka kare matsayin ragon suna.
Subhanallah.
Saboda taɓewa da asara. Malam Umar, ka yi magana game da harkar aure, ka yi magana kan layya da ragon suna. Duk abin da za ka ɗauko na addinin Musulunci, ɓangaren ibada, ɓangaren mu'amala, ɓangaren tauhidi, sai ka samu ana buƙatar hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Na gani a wasu bidiyo nasu, shi da mutanensa suna bayani cewa mai haila tana sallah.
Subhanallah.
Mai haila tana iya azumi.
Subhanallah.
Da haka su a wurinsu, ko kina cikin jinin jego ko kina cikin jinin haila, za ki sallah. Ko kina cikin jinin jego ko kina jinin haila, za ki azumi.
Malam, waɗannan mutanen ba su fahimci Qur'ani ba.
Su fahimci shi, Malam. To son zuciya ne. Duk abin da ka ɗauko yanzu ka bar sallah. Na yi ƙalubale akan rukunin Musulunci guda biyar, har yanzu ba su ban ansa ba. Na ce ga tambaya biyar a cikin rukunin Musulunci: kalmar shahada ne masa ƙalubale, sallar farilla ne masa ƙalubale, azumi ne masa ƙalubale, zakka ne masa ƙalubale, aikin hajji. To cikin, Malam Umar, kalmar shahada wannan a tauhidi na masa ƙalubale, har ya zama ba ansa. Ɓangaren sallah, na ce duk inda musulmin duniya yake ana kiran sallah, ana tada iƙama. Duk Qur'ani ba kiran sallah, duk Qur'ani ba tada iƙama. Kuma abin mamaki, muna gitta masallatansu suna kiran sallah.
Gaskiya ne.
Ina suka samo shi?
A hadisi ne.
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, qul fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqina. A zo mana da aya inda Allah ya kawo kiran sallah a cikin Alƙur'ani. Allah dai ya ambaci kiran sallah a yi shi.
Gaskiya ne.
Amma ya ake yi? Sai da annabin rahama ya koya.
Hadisi ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
A suratul Juma'a Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Ya ku masu imani, idan an yi kiran sallah na ranar Juma'a, ku yi gaggawa zuwa ga ambatan Allah, huɗubar Juma'ai da sallar Juma'ai, ku bar cinikayya. Allah ya ce kiran sallah. Ina lafazin kiran sallah? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshe. Qur'ani bai kawo ba. Ina kuka samo kiran sallah?
A hadisi ne.
A hadisi.
Amma an tsallake hadisin.
Amma suna yin kiran sallah. Ya kamata duk masallacin Kala Ƙato a bar kiran sallah.
Gaskiya ne.
Duk masallacin Kala Ƙato a bar tada iƙama. Renin wayo ne.
Gaskiya ne.
Ku tada iƙama, ina aka samo ta?
A malam, a nan wannan gabai, a nan ƙasa Hausa, duk da mun san cewa addinin Musulunci ya haramta gaba. To amma za ga in aka samu saɓani a da, in ka ɗau abu ka ba mutum, sai ga mutum ya ce bai so. Ina son kawo wani misali ne.
Na gane.
Sai ka ji mutum ya ce, ah, to tunda ai kai musulmi ne, ni musulmi ne, kuma Allah ya haramta gaba, kuma mun daidaita, me yasa ba za ka karɓi abuna ba?
Haka yake.
To abin da nake so in hidda mana wata manufa a nan shine, kamar da malam ka yi bayani, duk abin da ka ce ka yarda da kaza, to wancan da baka yarda da shi ba ka bi shi.
Shine gaskiyar magana.
Ka fahimce ni, malam?
Gaskiya ne.
Yawa, Bahaushe ya ce wai inda kwaɗayi da wulaƙanci.
Wulaƙanci.
Har in ka ce Ƙur'ani zalla, ina gani malam, to ya kamata duk wasu abubuwan da bai zo a cikin Ƙur'anin ba ka ɗauka ka mai da shi a babin ibada. To kamata a ce ma, ni a fahimta ta, kamata maka ba addini.
Gaskiya ne.
Ko kamar shi ya fi maka sauƙi.
Tabbas.
Ko malam?
Wannan haka yake.
Tunda ba dalili ka zo kana cikin addinin kuma akwai abin da nan ka ɗauka, can ka ce ka aje.
To ai abin da Allah ya ce cikin Qur'ani: udkhulu fi silmi kafa, ku shiga addinin Musulunci baki ɗaya. In za ka yi addini, shiga duka, ba ƙafa ɗaya ciki, ƙafa ɗaya waje.
Gaskiya.
Allah ya ce a'a. Shi yasa Allah ya zargi masu irin wannan, ya ce: afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu kun yi imani da wani ɓangaren littafi, ku kafirce ma wani ɓangare.
Ɓangare, gaskiya.
Allah ya ce to babu wani sakamako ga masu wannan sai taɓewa da wulaƙanci a duniya, kuma ran kiyama za su sha azaba mai tsanani. Wato Malam Umar, akwai waɗansu, wani ɗan jarida man tambaya nan ma cikin midiya, na ga wata yi ta, zan bata wannan ansai.
To alhamdulillah.
Wai ana cewa masussuka da 'yan ƙalaƙato, wai ba duk hadisi ba ne. Wai ba duk hadisi ba ne, ƙarya suke maku.
To.
Duk hadisai ne ba su yadda da su ba. Ba wai wani hadisi ba ne suka yadda, wani hadisin kuma sun yadda. A'a, masu wannan aƙida daban suke.
Mu'tazilawa ne da sauransu. Amma wannan ƙur'aniyuna, 'yan Kala Kato, 'yan Mai Tatsine, 'yan Masussuka, duk hadisan manzon Allah kakakaf ba wanda suka yarda da shi.
Ai shi malam ya fito ƙarama a cikin wa'azozin da yake, ya gwada cewa shi fa kawai maganar Qur'ani ce zalla.
Wannan shi gaskiya.
Kaga ita wannan mai wannan tambaya inda tana tare da mu, kaga ai shi an ce waƙa ba baki mai tafi daɗi.
Tafi daɗi.
Tunda shi ya riga ya faɗi ga manufar shi, ga kuma abin da yake tafiya akai, kuma yake jan mutane akai, to sai dai mai addu'a shari'a a kansa da kuma duk sauran masu irin tunaninsa.
Gaskiya ne.
Domin su dawo gaskiya, su bi sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Da haka malam, masu kallon mu da saurare gidan wannan TV mai albarka, Reality News TV, ina so ku fahimta, Masussuka da 'yan tatsini da 'yan ƙalaƙato kasu ruɗe ku, kasi muku falsafa, kasi muku wayo. Duk hadisan manzon Allah ne ba su yarda da su ba. Babu hadisi ƙwaya ɗaya da ya imani da shi. Yana kawo wani ruɗu. Shi Masussuka da ya ji wuta, hujjoji ko ta ina an addabai, sai ya bullo da cewa shi a tsaya kan hadisin da ya dace da Ƙur'ani a ɗauke shi, wanda ya cikar Ƙur'ani a aji shi.
To bayan kuma bai yarda da hadisin ba farko?
Ka gani, kaga wannan ma logic ne. Wato can ya ji wuta, aƙida ta ƙiwa, to ya ɗan sassarto, wai yanzu ya dawo wai hadisin da ya dace kunnen doki da Ƙur'ani a ɗauke shi, wanda ya ci karo a aji. To wannan ƙarya ne, yaudara ce. Na biyu kuma, babu hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani. Ni ina ƙalubantar Masussuka, ina ƙalubalantar Malam Usman Dan Gungu da dukkan 'yan ƙalaƙatan duniya, babu hadisi guda na manzon Allah da ke cin karo da Ƙur'ani. Muddin hadisi ya inganta, shi da Ƙur'ani duk wahayi ne, ba su cin karo. Sai dai ƙaramin ilimi, ƙaramin sani kukumi.
Haka malamai suka ce.
Kai ne mai ƙaramin ilimi, baka fahimci aya ko hadisin ba, sai ka gwada su ka ce wai sun ci karo. Duk hadisin da kake ganin a zahiri akwai ta'arud, akwai cin karon shi da Ƙur'ani, kai ne baka gane ba. Fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamuna.
Gaskiya ne.
Ku tambayi malamai idan ku ba ku sani ba. Magani a gonar yaro, magani a gonar yaro. Babban malami Ibn Qutayba, ɗaya daga cikin manyan malamai ɗan ƙarni na uku, sama da shekara 1000 da wani abu, ya rubuta littafi. Sunan littafin Ta'awilu Mukhtalafil Hadith. Abinda littafin ke magana, yana fassara maka hadisan da a zahiri kana ganin sun ci karo da juna ko sun ci karo da aya. Ya ce babu hadisin da ke cin karo da Ƙur'ani. Sai ya kawo maka misalin da ake kawowa, aya ta ce kaza, wani hadisi ya ce kaza, a ganin ka akwai cin karo. Sai ya ce ba haka ba ne, ga ma'ana ayi, ga ma'ana hadisin, lahiya lau suke. Da haka Masussuka, ayan da yake kawowa ya gwara da hadisi ya ce akwai cin karo, ƙarya ne. Yana bugar da kawunan jahilai ne, yana kawo ruɗu ne. Domin Malam Umar, na faɗa a farko, na ce Allah ya tsarkake mana manzan Allah Sallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Ba abin da annabi ke furtawa akan san zuciya.
Gaskiya ne.
Duk abin da yake faɗi wahayi.
Gaskiya ne.
To ya za a yi Allah ya mana wannan shaida ga manzo, har a ce manzo ya yi maganar da ta cikar da Ƙur'ani? Muddin hadisi ya inganta, annabi ya faɗe shi, to babu ko shakka ba cin karo da Ƙur'ani. In baka gane ba, tambayi malamai. Wannan shine gaskiyar magana.
A akramakallah, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da malam yake bayarwa wurin faɗakarwa da 'yan uwa a musulmai, musamman wurin hanyoyin da ya kamata a bi domin kuma bin tafarki na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A akramakallah, ya kake kallon irin wannan fatawa da wannan malami yake bayarwa? Ba ta zama tashin hankali ba ga sauran al'umma masu tasowa, ba ma na wannan zamanin ba, har in ba a samu wani tsari ba za a taka mashi birki domin kauda al'umma?
Gaskiya ne, Malam Umar. Wannan da'awa ta Masussuka, ta Ƙala Ƙato, ta Mai Tatsi ne, babu ko shakka in ba a taka mata birki ba, salo ne da zai kashe addini.
Kuma salo ne da zai zama wato zai iya jawo rashin zaman lafiya cikin al'umma. Shi Masussuka yana ƙarya da farfaganda, wai shi ne peace ambassador, wai shi ne jakadan zaman lafiya.
Ai hadisi da Qur'ani shi ne shi ya kawo zaman lafiya ai. Shi ne ƙarshen zaman lafiya.
Allah ya ji Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah gafarta mishi. Kullum zai karanta Bukhari sai ya ce zaman karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ɗaya ga musulmi.
Gaskiya ne.
Karanta hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya a duniya.
Gaskiya ne.
Hatta abin da muke gani yanzu na rashin zaman lafiya, wallahi ƙarancin aiki da
Rashin bi ne, gaskiya ne.
Da za a yi biyayya ga manzon Allah sallama, a ba hadisansa, a yi aiki da su, duniya da ta zanna lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Wato malam, a nan afwan, ka yi min allura.
Na'am.
Allura da kai ita ce wannan: wallahi tallahi, magana ta gaskiya, har in wancan zai bi, ni in bi faɗakarwa ta Allah Maɗaukakin sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mun zauna lafiya.
Haka yake.
Dalili kuwa, duk wani abu, duk wani tsari na ibada, hatta tafiya, hatta sa sutura, hatta magana, hatta zamantakewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yadda za mu yi.
Wannan gaskiya ne.
To amma duk ƙalubalen da muke fuskanta a wannan zamani, malam, ya yi daidai da wannan kalma ko wannan gaba da kai magana. To in muka bi Qur'ani da hadisi, wallahi mun zauna lafiya.
Wannan gaskiya ne.
Hatta wanda ba musulmi ba, ƴan uwanmu da muke zama da su a ƙasar nan, musulunci ya gwada mana da za mu zauna da su, Annabi ya gwada mana da za mu zauna da su.
Gaskiya ne.
To amma me? Saboda son zuciya, waɗansu daga cikinmu, ba duka ba malam, sai ga muna ruɗar junanmu ko muna yin abun da wasu za su kalle mu matsayin cewar ai kamar faɗakarwa addini ma haka ya nuna mana. Shi yasa akwai wani malam da yau kwana 7, Allah shine shaida.
Na'am.
A nan Katsina yake, nan wurin Sharan Pipe. Duk wanda ya san Sharan Pipe, akwai wani mai shayi kusa da inda ake tara bola, akwai shagon da ake sai da MTN, recharge card da su kati da sauransu, ana ce mashi Benjamin. Wallahi malam, ya biyo ni wasu kuɗi ₦6,400. Kusan wata 6 ban bashi kuɗin ba. Kuma astaghfirullah, kawai ba wani ban da shi, wannan ganganci ne irin nawa. Kuma Allah ya taimake ni na biya shi. To yau kamar kimanin sati ɗaya malam, kawai sai magana ta WhatsApp, sai ya ce mani salam. Sunan shi Benjamin.
Allahu akbar.
Da ya ce min salam, sai na ce mashi good morning Benjamin. Sai na ce please, I'm owing you 6,000, about 6,000 naira, but insha Allah by Monday I'm going to send your money, send me your account number. Na ga mai text. Sai ce ba na kira ka dan kuɗi na ba ne ba, na kira ka in ga maka ni ma dan uwanka ne musulmi yanzu.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Allah.
Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Alhamdulillah.
Ban taɓa tsammanin zai iya karɓar kalmar shahada ba.
Allahu akbar.
Kawai sai na ce Allahu akbar. Ka gani zato na, ka san mutum na bin ka bashi.
Da ya ma magana.
Da ya kiran shi zaka ɗauka kuɗin shi ne.
Haka ne.
Wallahi tallahi malam, na gaya maka, chatting yana cikin wayata. In mun gama wannan program zan gwada maka.
Na'am.
Sai ce wallahi na kira ka in maka albishir, ni ma na zama dan uwanka musulmi, na karɓa kalmar shahada.
Masha Allah.
Sai na ce alhamdulillah. Ka gane, sai na ji daɗi. Sai na ce to ai addinin musulunci dama bai kwantata ma wanda ba musulmi ba ya shiga musulunci. Za ka iya amfani da sunanka da kake da shi, tunda ai aka fassara sunan da English ila ya yi da sunan na musulunci. Sai ce mun ai dama Benjamin sunan shi Bilyaminu ne.
Na'am.
Don haka yanzu yana amfani da Bilyaminu Sani Umar.
Allahu akbar.
Yana gaya mu wannan malam, ce dama ya tura account, na ce ga kuɗinka. Sai na samu wani ƙwarin gwiwa. To wannan sharhi malam da kai sai ƙara mani kamar ni bulala ce kai mani. Kasancewa gaga inda mun bi faɗakarwa ta fiyen halitta, ƙila da tuni na bashi kuɗin shi. Tunda haga zai iya cewa mugunta ce irin tawa. Allah bai hana ni ba.
Allah.
Amma na ja nauyin ƙin bashi haƙƙin shi To haga misali, haga wannan abin ya shafe ni, ya shafi mai kallon mu, ya shafi wancan, ya shafi wani.
da wuri. Gaskiya ne.
Sai mu zo mu yi ƙoƙari wurin kiyayewa, wurin ba mutane haƙoƙinsu, wurin kiyayewa, wurin bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya ne. Sallama.
Saboda duk lokacin da Allah zai ce ai gabas kai yamma, duk lokacin da Annabi zai ce ai gabas kai yamma, to wallahi ga can kun je kun fara hada fada da Ubangiji wanda ban kwashin haka. So dole sai mun kiyaye, mun bi umarnin Allah, mun bi umarnin fiye halitta sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Sai wannan zaman da muke da ke malam, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ta taimake mu wurin ma fahimtar juna, mu zo mu irin wannan zaman.
Wannan gaskiya.
Kila inda ba mu bi irin wannan sunnar ba, kila ni da kai, kila da yanzu mun samu kanmu a wani wuri wanda ba mu fata.
Wannan gaskiya ne.
To mune ma Allah godiya.
Kan wannan gaba ta kama Umar.
To malam.
In ila sai mu koma kan maganar jihar Katsina da hukuma ta fitar takarda ta neman za a zanna da shi.
To. To malam. To malam.
A dangane da al'amarin zaman lafiya, mu sauran musulmi Masu bin Alƙur'ani da Sunna, mu ne kan tsarin zaman lafiya.
To malam. To. Gaskiya ne.
Amma aƙidar Mai Tatsine, aƙidar Kala Ƙato, aƙidar Masussuka ba aƙidar zaman lafiya ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda raba ka da addini, raba ka da annabi, raba ka da maganganun annabi da karantarwarsa, Baraka ba ƙaramin bala'i zai ja ba.
da kawo ɓaraka cikin al'umma.
Sannan ba inda musulmi zai yadda a ɗauko hadisin annabi a karanta a ce ƙarya ne ya ji daɗi.
Subhanallah, gaskiya ne.
Mutumin nan Masussuka shi zai zo ya tara littattafai na Bukhari, Muslim, Tirmizi, Abu Dawuda, ya tara, sai ya ce duk ƙarairayi ne nan wurin. Wannan al'amarin zaman lafiya ne.
Cin fuska Wannan cin fuska ne.
Cin fuska ne ga musulmi.
da tada zaune tsaye.
Har wani bidiyo da gani nashi ya ce ni kaɗai ne, in ji shi Masussuka, zan yi wannan magana ta zanna daram, in ce hadisi ƙarya ne, ta zanna lahiya, na ce duk hadisai ƙarya ne, kun ba yadda za a yi da ni. Mai faɗin wannan, ina batun peace ambassador?
Babu shi.
Ina batun zaman lafiya? Kana ƙaryata mana annabinmu, kana ƙaryata mana hadisanmu. Manyan malaman duniya, su Imamu Malik, su Abu Hanifa, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad bin Hanbal da sauransu, alkutubu sitta, kana ƙaryata su, kana cewa jarida ce, tarkacen shara ne.
Hanbal. Subhanallah.
Ina sauran musulmin duniya za su yadda a zanna lahiya da kai? Wannan aƙida ta Masussuka, akwai cin fuska, Akwai ta da zaune tsaye.
Akwai cin fuska wannan. Akwai wulaƙantawa.
Sannan babban misali, kakansu Malam Marwa Mai Tatsine da ta ƙare. Ai inda sani gaba ta sha ruwa Ta baya nan.
Ta baya ma.
Ai mun gani zamanin Malam Marwa Mai Tatsine a jihar Kano, irin jinin da aka zidda, jami'an tsaron da aka kashe.
Gaskiya ne.
Kuma a hukumance a Najeriya, aƙidar Mai Tatsine ta Malam Marwa Mai Tatsine an yi cancelling ɗinta.
Ba ta dama cewa
matsayin cewa aƙida ce ta ta'addanci.
Gaskiya ne.
Shi sa duk mutumin da ya ce yana tare da Mai Tatsine, aƙidar gaskiya ce, jami'an tsaro za su kama shi.
Gaskiya ne.
Domin ya kare dokar ƙasa. Dokar ƙasa ta ce Malam Marwa Mai Tatsine da aƙidarsa da mutanensa 'yan ta'adda ne, an yaƙe su, sun yaƙi hukuma da al'umma, aka kauda su a bayan ƙasa.
Gaskiya ne.
To duk mai neman ya dawo ya maido jiya yau, ɗan uwan shi ne ɗan ta'adda, yana cikin laifi.
Gaskiya ne. A akramakallah.
Na.
Akwai wata ƙungiya, za a iya cewa ta kai shekara 70 a ƙasar nan, wadda ake ce ma JNI, Jama'atun Nasril Islam.
Ya haka yake.
A tarihi, duk da ba mu san lokacin ba da muka karanta, ƙungiyar nan ta taka rawar gani a baya wurin tantance irin waɗannan bara gurbi wanda suke amfani da rigar musulunci su shigo cikin addini, suna yin fatawa wadda ba ta da ma'ana, wadda ba ta da tushe balle makama, wurin firgita al'umma, wurin canza tunani na al'umma ta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam daga daidai zuwa rashin daidai. A musamman ita wannan ƙungiya ta yi ƙoƙari a baya wurin hana irin wa'innan mutanen. Kamar za a iya cewa wani body ne ƙarƙashin Supreme Council na Islam, wanda har yanzu a ƙarƙashin jagorancin mai alfarma sarkin musulmi ne, wanda a da in mutum ya zo da irin wannan fatawai, to tsarin da suke yi a zanar da kai, kamar irin yadda ƙoƙarin da ita gwamnatin jihar Katsina take ƙarƙashin jagorancin shi gwamna Malam Dikko Umar Radda wurin tattara masana da shi kanshi da yake ikirarin wannan fatawa, wurin ya zo ya kawo hujja. Kaga in babu hujja, dama Bahaushe ce ƙarshen tika tika Cik.
Cik.
Kaga dole ya dakata, ko da gwamnati ba ta dakata da shi ba, dole ya dakata da irin wannan hanya da ya ɗauko wurin farraka al'umma da kuma hanyar da yake bi wadda ba mai ɗorewa ba ce ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? So misali a yanzu, ni a fahimta ta, zan so a ce ita kanta wannan ƙungiya ta ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, ba magana ba ce ta jihar Katsina kawai. Ka ji abin da sa na kawo wannan misali?
Na gane.
Magana ce ta duk musulmin duniya a Najeriya. Ya kamata ya fito ya ba da gudunmuwarsa ma gwamnatin jihar Katsina, musamman irin yadda gwamnatin jihar Katsina ta jajirce wurin daidaitar da gaskiya da kuma ba ma gaskiya hurumi ta aiwatar da ayyukanta wurin samun zaman lafiya da ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan addini da muke da shi na musulunci a nan jihar Katsina. Akwai wani malami da ke magana, a Sheikh Malam Ibrahim Ali Kaduna. Na ga jawabinsa kuma Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin ya Allah.
Malam ya yi maganganu masu mahimmanci wanda ya yi ma jihar Katsina addu'a Wanda ya yi ma mai girma gwamnan jihar Katsina addu'a cewar shi ya yadda gwamnan jihar Katsina mutumin kirki ne, ba mutum ba ne mai son hasuma, mutum ne mai son zaman lafiya. Misali, yau in gwamnatin jihar Katsina tana so da jami'an jihar Katsina sun gida masu ce malam, wannan fatawar da yake ka dakatar da ita. Dai mun samu labari jami'an tsaro na SSS sun yi ƙoƙari, Allah saka musu da alkhairi, wurin jawo shi a tattauna da shi tun a baya, sama da wata 3 yanzu ko wata 5 ma an zauna da shi, an gaya mashi wannan abin da yake ba daidai ba ne ba, wanda kuma ya ba da wasu hujjojin shi cewa shi ba zai tada zaune tsaye ba.
Amin ya Allah.
Ko duk mun san cewa jami'an tsaro ba bacci suke ba, kuma suna sanar da duk abin da ake, kuma suna ba da gudunmawa wurin ƙara wanzuwar zaman lafiya a ƙasar nan da ma Najeriya. To kaga a nan wurin ya kamata sauran malaman duniya su shigo, sauran malamai na jihohi su shigo, zo su taimaki gwamnatin jihar Katsina, su taimaki al'ummar musulmai, su taimaki malamai na jihar Katsina wurin wayar ma al'umma kai ta da za a fuskanci wannan mutumi da wanda ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Wancan da aka yi, an haife ni ina ɗan ƙarami, amma iyayenmu sun ba mu tarihin irin takaddamar da aka yi kafin a rushe, kafin a kai ƙarshen wannan matsala. To kuma yanzu ga wata ta kunno kai, malam. To ga mu da mu san wancan lokacin ba, ka gane, duk da mun fuskanci wasu lokuta da ake wasu kamar a Funtuwa, tun dan Funtuwa ne, mun san abubuwan da aka yi a baya misali, ba fatan Allah ya maimaita.
Amin.
To muna ganin cewar mu abin da muke kira a sauran al'umma su shigo, kuma wannan abun ba za a ci mutuncin wannan mutumi ba ne ba, ba kuma so ake wulaƙanta shi ba, ana so a zo ya zo ya ba da hujjar da yake da ita in zai iya karewa, wanda kuma mun san cewa yadda muke jin bayanin malamai, mun san ba wata hujjar da zai iya badawa, hujja ɗaya ce, faɗakarwa ta fiye halitta sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Ko muna fata Allah ya shirye shi. A nan kafin malam ka ci gaba da magana, sai wata ƙungiya ta Amnesty International, wadda ita ba ta da alaƙa da addinin musulunci, sai gashi ta shigo tana magana cewa wai jihar Katsina tana so ta ci mutuncin wannan malami, tana so ta yi mashi abun da bai kamata ba. A zan ba malam ya magana. To abin da sa ne magana kiran malamai da sauran ƙungiyoyi kamar JNI ta Jama'atu Nasril Islam ƙarƙashin shi mai alfarma sarkin musulmi, in ba a haɗa kai ba an tashi tsaye fa, an yi matuƙai hanci kamar da malam kai bani, to fa ina gani fa akwai matsala wanda ba mu fata abin da zai faru ya faru.
hanci
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya taimake mu, kuma Allah ya fahimta da shi gaskiya gani.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, Malam Umar, ka yi tambaya kan gaɓoɓi kusan guda uku.
To.
Bari in fara da ɓangaren gwamnatin jihar Katsina ta Malam Dikko Umar Radda. Wannan harka ba siyasa ba ce.
Gaskiya ne.
Al'amari ne na addini, na maslahar al'umma.
Gaskiya ne.
Cikin kwana biyun nan ko uku mun ga takarda da wannan gwamnatin jiha ta fitar ta Katsina akan cewa lura da ƙorafin da aka kawo daga malaman addini da al'umma, Malam Ibrahim Yahaya Masussuka karantarwarsa ta saba ma addini, kuma tana tada zaune tsaye, kuma akwai cin mutunci da cin fuska da taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Subhanallah.
Don haka ta tsara za a yi zama da shi da malamai domin ya kare kansa.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Wannan tsari mai kyau ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan na biyu, muna godiya dubun dubata ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Yadda ya ba addini kulawa, ya gwada kishin addini, ya ba addini kariya, zai kare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Shi ma Allah ya kare mai rayuwarsa, Allah ya kare mai mulkinsa, Allah ya sa ya gama lafiya.
Amin. Amin. Amin ya Allah.
Duk mukarraban gwamnati da suka ba da goyon baya aka fitar da wannan takarda a hukumance da jami'an tsaro na farin kaya da masu kaki, muna maku addu'a, Allah ya maku albarka.
Jami'an tsaro. Amin.
Allah ya maku sa kai alkhairi.
Amin.
Idan kuka yi ma addini kariya da bajinta, Ubangiji Allah ya baku kariya.
Amin.
Idan ka duba malam a social media, kishi 80 na al'ummar jihar Katsina, hada ma wajen jihar Katsina, addu'a kawai suke ma wannan gwamnatin.
Gaskiya ne. Kuma na gani yayi.
Wannan takardar Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ni ban ma ga takardar ba. Shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, amini na da na kawo Katsina, ya huɗu ba Juma'a kan da har ya ƙara jaddada wannan kira. Bayan malamanmu sun je har wurin sakataren gwamnati sun kai mai wannan korafi, kuma sun isar da wannan saƙo, kuma gwamnatin Allah da za a duba.
Gaskiya ne.
To bayan wannan abin da suka yi, kuma shi huɗu ba Juma'a ya ƙara kira ga wannan gwamnati mai albarka, wallahi sai ya gashi a cikin kwana 2 3 gwamnatin wannan jiha mai albarka ta fitar da wannan takarda, wanda wannan abin Abin a yaba ma wannan gwamnatin ne, abin a yi masa addu'a ne. Adalci shine duk mutum idan yi abin alkhairi, a yaba, a yi mai addu'a.
Allahu akbar.
Kamar yadda in yi kuskure, a yi faɗa, a nuna ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kan mu biye ma siyasa da son zuciya. Duk abin da mutum ya yi sai mun gwale shi.
Gaskiya ne.
Duk abin alkhairin da ya sai dai mu shiru. Wannan bai dace ba.
Gaskiya ne.
Allah ya ce mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan haka kan mu biye ma son zuciyarmu, mu kima gwamnati adalci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan abin da gwamna Malam Dikko Umar ɗaya yi da gwamnatin wannan jiha ta Katsina suka yi, abin a yaba ne, abin a yi masa fatan alkhairi ne, abin a yi masa addu'a ne. Allah ya masa kai alkhairi, Allah ya shaye masa dukkan damuwa, kuma Allah ya ba sa kariya duniya da kiyama.
Amin.
Mutane, Malam Umar, sun yi yaban alkhairi. Na bi midiya gwargwadon iko a Katsina da wajen Katsina, Kano, Kaduna, Abuja, ina ne, al'umma na alasan barka da yin addu'a ta alkhairi kan fitowar wannan takarda. To wannan abin yabo ne ga gwamnati, kuma muna goyon bayanta ce wannan zaman titsiye, zaman muƙabala ga Malam Yahaya Masussuka da yake ƙaryata hadisan Annabi, yana ƙaryata manzon Allah, yana kore maganar manzon Allah, ya ce Ƙur'ani zalla ne, ya zo ya kare kanshi gaban malamai. Abu na biyu, maganar Amnesty International. Amnesty, cikin ku akwai musulmi, kuma akwai wanda ba musulmi ba, dukkan ku muna maku wa'azi, ku tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Amnesty International, muna kira da babban murya, ku ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Ya mutum zai zo yana ƙaryata annabinmu, yana kora hadisanmu, yana baza aƙida mai ruguje addinin musulunci, hukuma ta ce ba kama shi za a yi ba, ba ɗaure shi za a yi ba, ya zo ya kare kanshi da hujjoji? Ai wannan ko a tsarin Bature, Constitution ya amince da wannan.
Adalci ne wannan.
In kana magana ta ilimi ko, to zo a zanna a yi magana ta ilimi.
Muƙabala.
Muƙabala. Kawo hujjojinka, su kawo hujjojinsu. Ba cewa aka yi za a yi mai tsiye na ciya ba, ba ce aka yi za a mai ƙafafa da banga-banga ba, ba cewa aka yi za a hana shi magana ba. Ya zo ya kare kansa. Ba shi ke ƙarya ilimi ba, ƙaryar hujjoji, har yana cewa zai yi malaman addinin musulunci ritaya.
Gaskiya ne. Ritaya, malam?
Haka ya ce.
Wace ritaya kenan?
Wai ya hana su karantarwa.
Subhanallahi.
Shi ilimi gare.
Faɗakarwa Annabi.
Haka yake so.
Subhanallahi.
Shi zai hana malaman makarantar da hadisi, karantar da sunna Annabi.
La hawla wala quwwata.
Qur'ani zalla kawai. Zai ma duk malaman Najeriya na musulunci ritaya. To tun da kana da ilimi, kana alfahari da ilimi, ga lokacin ritaya, ka zo ɗin ka yi malaman ritaya. Ni ban ga wani kama kama ba, na ga yana kama kame. Mai magana da yawunsa yana kama kame, yaransa na kama kame, na neman guduwa akan wannan zama da hukuma ta tsara. In dai kuna da gaskiya, ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi. Ku zo a zanna, a yi bajeje, a yi zuban ƙwarya na ilimi, ku kawo hujja, malamai su kawo hujja, a gane mai gaskiya. Ai in dai aƙida ku gaskiya ce, wannan zaman ba ku tsoron shi. Ita Amnesty, malam, baccin mu muku kira, ku ji tsoron Allah. Abu na biyu, lokacin da Masussuka ke zagin malamai, lokacin da Masussuka ke aibanta Annabi, yana cewa bai magana, ya kora magana Annabi, Annabi ya magana, Masussuka ya ce bai magana ba, ƙarya ce ba wannan hadisin, ya ƙaryata littafan hadisin manzon Allah, ƙaryata Imamu Malik, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, duk ya masu wannan, ya ƙaryata malamanmu, ya zagi malamanmu, duk ina Amnesty?
Subhanallah.
Ina tambayar ku 'yan kallo da saurare da Amnesty International, lokacin da Masussuka yake aibanta hadisai, ƙaryata hadisai, zagin malamanmu, aibanta malamanmu, ina Amnesty International? Ba ku yi magana ba. Sai yanzu an zo a ƙura ƙarya, dama ramin ƙarya ƙwararre ne.
Gaskiya ne.
Yanzu an zo, ba ma cewa aka yi ba banga-banga, a zo a zanna, qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqina. A kawo hujja, zo zanna ga malaman musulunci, kare kanka cewa hadisai ƙarya ne, Annabi bai magana, Annabi bai aiki, Annabi bai fassara, sallallahu alaihi wa sallama, Qur'ani ne zalla. Kawo hujja, su kawo hujja, yan kallo da hukuma za su tantance gaskiya. Ina tirsasawa?
Ai wannan ma shine human right din.
Gaskiya ne.
Ai human right, abinda jihar Katsina ta yi ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda shine tsantsan human rights.
Gaskiya ne.
Domin ta ba shi gayyata.
An ba ku haƙƙin shi.
An ba kowa haƙƙinsa. An ba shi gayyata. An ba malaman gayyata, zo ku zanna ku yi muƙabala, mu gane mai gaskiya, mai ƙarya kuma a gane mai ƙarya.
A akramakallah, anan shi Bahaushe ke ce ma ga fili ga mai doki.
Shikenan kawai.
In dai gaskiya ne, ga dokin ka kuma ga filin gudu.
Shikenan.
A to anan akwai tambayar da nake so malam yi anan.
Na'am.
A wannan tambayar zan iya cewa kila wannan fahimta ta ce ko kuma tunani na ne. Malam, mun ƙaru ƙwarai ƙwarai, muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ma malam lafiya kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya Allah.
Amma tambaya ta anan malam, a matsayina ni na wanda ban da ilimi
Na'am. Allah gata mala.
na Islama.
Allah gata mala.
To he nake gani malam, in muka ɗau wannan irin fatawa da wannan bawan Allah yake, sai mu sa ta a ma'auni na hankali.
Na'am.
To ni a tunanina abin da zan fara kawo ma kaina abu ɗaya ne malam. Ko dai a binciki ƙwaƙwalwar irin waɗannan mutane ma farko tukunna. A ga duk mutum da wanda yake da hankali, wanda ya kai shekara 50 mai hankali, wanda ya ba shekara 50 baya, ka fito ka riƙa ɓatanci ga wasu hadisai na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To ni dai wannan fahimta ta ce mana ya kamata a fara binciken mutum akwai hankali. In ko akwai hankali tabbas, to gaskiya akwai ƙarancin fahimta ta Ƙur'ani. Da duk mutum da san Ƙur'ani, kana iya duk mai ikirari da Ƙur'ani kuma ka san Ƙur'ani, to ina ganin cewa gaskiya kamar akwai rashin fahimtar ma addinin, ka zo ka riƙa ɗaukar wani ɓangare ka aje wani ɓangare gaskiya, kamar malam kai mana jan hankali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne Malam Umar. Kahin mu je kan wannan Malam Umar, wannan magana da ka gaskiya abin dubawa shi. To amma ka san shi bata. Mu ba mai saurin cewa shi wannan bawan Allah mu ce akwai tuhuma cikin hankalinsa. Domin abu ne wanda ga alama yana yi da sanani. Kamar na ce maka muna tsoron akwai lauje cikin naɗi, kamar kwangila ce. Saboda ka lura wa'anda ke ba shi kariya hada wa'anda ba mu ba.
A to gashi Amnesty ta shigo?
Ka gani. Yanzu ina ka taɓa ganin wani malami na addini yana koyar da hadisan annabi, fiqhu, tauhidi, Qur'ani, Amnesty ta ba shi kariya akan kare hadisan?
Ban taɓa gani Ban taɓa gani ba.
Amma tun da yanzu za a hana wani ya haɗa ƙarya da harkar da al'umma, Amnesty ta taso. To Amnesty, ku sani jihar Katsina jiha ce mai zaman kanta, kuma hukuma ce mai bisa doka da oda. Sakataren gwamnatinmu barista ma ne.
Gaskiya ne.
Barista Abdullahi Faskari. Barista ne, ya san abin da yake, ya san dokar shari'a.
Gaskiya ne.
Muna da Ministry for Justice.
Haka ne.
Muna da justice, muna da chief joji. Duk abin da gwamnati ke yi akan doka da oda ne. Ba ku yi jihar Katsina sanin doka ba.
Kuma ga ma'aikatar addini.
Ga ma'aikatar addini, ga ma'aikatar addini, ga ma'aikatar shari'a. Sakataren gwamnatinmu masanin shari'a ne da doka ta ƙasa. Muna da chief joji na jihar Katsina, masanin shari'a ne da dokar ƙasa. Haka wannan abin da aka fidda na takarda na za a yi zaman muƙabala da Masussuka ya kare maganarsa na ƙaryata hadisan annabi, na hana annabi magana cewa ƙur'ani zalla, aƙidar Kala Kato, aƙidar Mai Tatsi ne. To wannan bai karya dokar ƙasar Najeriya ba, bisa doka yake, kuma ba tirsasawa bane ba, ba banga-banga bane ba. Abin da ke so malam ɗan kira shi, Malam Umar, a lokaci ya taho mana, shine al'amari na wa'anda ba su fahimci wannan al'amarin ba.
Ina ji.
Da ne mamaki a social media naga wa'anda 'yan uwanmu ne musulmi, amma wai suna goyon bayan Masussuka.
A afuwan akramaka, a wannan gaɓaki dama ina so mu yi wannan Eh, ka amince.
Kana son ka zo kanta? Allah ya maka albarka.
A nan wannan gaba malam, magana ce wadda take da matuƙar tasiri.
Na'am.
Akwai iyayenmu, ƴan uwanmu, malaman tsangayoyi da almajirai, ko wanda musan duk wani wanda yake takama da wani ilimi.
Allah ya ba afuwan, wannan amana ce.
To.
Wani bawan Allah gashi yanzu ya rubutu.
To malam.
Ya ce bai taɓa jin yana son Dikko Umar Radda ba sai yanzu.
Allahu akbar.
Duk abin da yake na hidimar abubuwan ƙasa.
Allahu akbar.
Shi da aka yi wannan abin na addini.
Ya tura sako yanzu. Allahu
Yanzu ga yana kare hadisin manzon Allah Yace yanzu ya jawo ma malam Dikko Umar Radda, ya ce wallahi ƙaunarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Goyon baya. Allahu akbar.
Saboda wannan abu.
To wannan to Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Dan annabi ya ce alkhairi alkhairi.
Alkhairi alkhairi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To akramakallah, a wannan gabai tana da matuƙar tasiri, za mu so malam kai mana ka jawo hankali sosai a wannan gaba.
Na'am.
Akwai 'yan uwanmu almajirai, musamman alarammomi, gwanaye, masu tsangayoyi da wanda suke da sauran almajirai, wanda wa'innan bayan Allah mutane ne wanda kullum ba su da aiki sai addu'o'in zaman lafiya da kuma taimaka ma al'umma yau da kullum.
Manyan bayan Wannan gaskiya ne.
Kuma duk wani wanda ka sani musulmi a ƙasar Hausa yana takama da tsangayoyi, yana takama da iyayen almajirai.
Gaskiya ne.
To amma sai gashi a wannan tafiya shi ɓangaren malam Masussuka suna so su zo su ruɗi mutanenmu masu da tsangayoyi, suna so su zo su ruɗi almajirai da gwanaye da gardaye ƴan uwanmu cewa ai so ake a faɗa da Alƙur'ani, shi yasa aka shirya wannan muƙabala. To ina so malam ke ja hankali, ka a ruɗe su.
Gaskiya ne.
Ka a ruɗe su. Ka san duk lokacin da ƙarya ta ƙare ma, ko in aka ce ruwa ya ƙare ma ɗan kada, in ji Bahaushe, to sai ya nemi hanyar da zai fara kamar jirwaye mai kamar wanka.
Haka yake.
To saboda kamar da malam kai jan hankali cewar saboda ya san ba gaskiya taka ba, kuma ga tsari da gwamnatin jihar Katsina ta yi wurin ba ma mai gaskiya gaskiya, shi yasa yake yin kwana. To sai suke so su yi amfani da wannan dama malam wurin jawo hankalin masu tsangayoyi da ƴan uwan almajirai na tsangaya da makarantun allo, wurin jawo hankalinsu kamar ana so a yaƙi Ƙur'ani ne ko kuma ana so a yaƙi almajirai.
Na gane. Na gane. Na gane.
To ina so malam ya yi jawabi cewa ba haka ba ne ba.
Gaskiya ne.
So yake ƙara ƙarfi ta wannan ɓangare, kasancewa ya san cewa za a yi cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Haka yake. Malam Umar, ka ni ma so saman inda ke man kaikai.
To alhamdulillah.
Kwanan ba ina jihar Kaduna, na kasa haƙuri ma in dawo gida.
To.
Sai da wani ɗan bidiyo takaitacce kan wannan. Duk da dai ɓangaren ba kan malaman tsangaya ba ne.
To.
Kan ƴan uwanmu ne ƴan ɗariƙar Ƙadiriyya da kuma Tijjaniya da Izala.
Bayan Allah, iyayenmu kenan, bayan Allah, iyayenmu.
To bari mu fara da wannan ɓangaren. Malaman tsangaya, malaman allo, manyan malamai bayan Allah. Ni ɗinnan malamin makarantar allo ne.
Allahu akbar.
Ni ɗinnan ɗalibin makarantar allo ne.
Allahu akbar.
Na yi karatu tsangaya a 'Yar Aduwa.
To.
Na yi karatu tsangaya a Sabon Unguwa. Babban malami na na allo, Malam Ɗan Gurgu, Sabon Unguwa, Allah gafarta mu.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ka yaci cikin kabarinsa.
Amin.
Malaman tsangaya, malaman allo, malamai da ko Qur'ani mai girma, wa'annan malamai ne bayan Allah.
Gaskiya ne malam.
Su ne iyayenmu malamai.
Ƙwarai, ƙwarai.
Sun karantar da mu Qur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma sun koya mana hadisi da fiqh.
Gaskiya ne.
Wa'annan malaman tsangaya sun imani da hadisan manzon Allah.
Gaskiya ne.
Kuma suna aiki da hadisai.
Gaskiya ne.
Suna fiqh, suna tauhidi, suna hadisan annabi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma duk wani malamin Qur'ani a Najeriya asalinsa daga malaman allo ne na tsangaya.
Wannan haka yake malam.
Da aka koyi Qur'ani asali, haddasa, rubutu ne ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba Qur'ani ne za a yaƙa ba.
Gaskiya ne.
A'a, Masussuka ne mai yaƙan Qur'ani da sunna.
Gaskiya ne.
Shi ake yaƙa. Kuma nan wayo ne. Ya san shi kaɗai bai isa kaɗan kaɗan karan kaɗa miya ba.
Malam, a baya nan ba ya kashi ake yi ba.
Yawwa.
Ana so a dawo da shi daidai ne.
Ya dawo kan hanya.
A dawo da shi turba ta Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗakarwarsa.
Gaskiya ne. Haka yake.
Yawa shine.
Yawwa, ba ana yaƙa shi da ake yi ba wai yaƙa ta makami ba ko kai mai hari. A yaƙa ta ilimi. Ilimi a rubuce, ilimi a baki, yaƙa ta hujjoji.
Ƙwarai, ƙwarai. Me hujjarsa?
Me hujjarsa? Don haka malaman tsangaya iyayenmu, ɗaliban tsangaya ƴan uwanmu, al'ummar musulmi baki ɗaya, ku gane abin da ake mai haya Masussuka akan karantarwarsa cewa Ƙur'ani ne kaɗai, aƙidar Kala Ƙato, aƙidar Mai Tatsi ne, hadisai ƙarya ne, ita ake yaƙa da hujja da ilimi, ake san a kauda ta don kai ya kashe addini. Amma malaman tsangaya, malaman allo, malaman na Ƙur'ani na gida da soro, na islamiyyu da makarantun addini, wannan abin bai shahe ku ba. Balma kuna cin wa'anda da ku za a kama wurin yin wannan jihadin a kawar da ƙarya, a tabbatar da gaskiya. Domin barin Masussuka yana wannan farfagandar ƙarya, hatta makarantun tsangaya sai ya halakar da su.
A akar makala, a wannan gaba akwai ubanmu, kakanmu, kuma babban shehin malami a ƙasar nan wanda Afirka tana takama da shi. Allah ya ƙara masa lafiya, shine Sheikh Malam Dahiru Usman Bauchi.
Amin ya Allah.
Wanda in malamai iyayenmu na tsangaya da sauran almajirai da garadai da gwanaye, ai hesi kwaikwayo da irin yadda yake bada fatawa da kuma yadda yake koyarwa iyayenmu malamai.
Wannan gaskiya Gaskiya ne.
Irin abin da yayi haka wannan malamin yayi.
Gaskiya ne.
Ka gane malam?
Ka ji mai kyau.
To babban Kai, Malam Umar, Allah maka albarka.
Abin da ya haka wani malamin yayi. Amin malam.
Allah ya baka aljanna.
Amin malam.
Allah ya maka rahama.
Amin malam.
Wannan gidan TV naku, Allah mai albarka.
Amin malam.
Wato wannan misali yayi, Shak Malam Dahiru Usman Bauchi, Allah ƙara mai lafiya.
Amin.
Babban misali ne cewa shi babban malamin tsangaya ne.
Gaskiya ne.
Masanin Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Hafizin Alƙur'ani ne tsawon shekaru. Ɗiyan shi ma masana Ƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Amma muna ganin yana tafsiri a jami'a, aya ya fassara ta, ya ko hadisan manzon Allah
ya fassara su, ya faɗi. Gaskiya ne.
ya baje hadisai, ya bayani, ya jawo hadisi, ya jawo aya, yana aiki da hadisi da Alƙur'ani. Malam Dahiru Usman Bauchi, Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Babban misali ne, shi ɗan tsangaya ne, masanin Ƙur'ani da sunna ne, kuma yana aiki Ƙur'ani da hadisi.
Gaskiya ne.
Shi ba irin masussuka ba ne. Shi ba irin masussuka ba ne, abin da yake yi yana aiki Ƙur'ani da hadisi. Amma shi masussuka ya kauce hanyar malaman tsangaya.
Ya tsallake irin su Malam Dahiru Bauchi.
Ya tsallake su, ya koma ya ce Ƙur'ani kaɗai, ya ƙaryata hadisai, ya kore duk maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Yanzu malam anan, kafin ka ci gaba, in muka ɗauki shi shehin malami bawan Allah, Allah ya ƙara mashi lafiya, Maulana Dahiru Usman Bauchi.
Na'am. Na'am.
Ai duk wata fatawa da wani zai iya zuwa daga tsangaya ya bada, ai ban tunanin ta fi ta ƙarfin Malam Dahiru Usman Bauchi.
Wannan gaskiya ne.
Amma malamin addini ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, masoyin musulunci ne, duk wasu abubuwan da suke suna tafiya akan turba ta Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma me yasa kai ka fito ka gwada ma kamar ba wani malami sai kai?
Gaskiya ne.
Ba muna so mu haɗa su bane, masu kallon su saurare mu. A muna amfani in ta maka ilimi, sanin Qur'ani, ba kai wannan bawan Allah ba.
Amma bai ce ba hadisi ba.
In ta maka ilimi da san manzon Allah, ba kai wannan bawan Allah ba.
Bai ce ba hadisi ba.
In ta maka ilimi da shekaru, ba kai wannan bawan Allah ba.
Bai ce ba hadisi ba.
Allah ya ƙara ma Malam Dahiru Usman Bauchi lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya albarkaci zuri'arsa.
Amin ya Allah.
Allah ya albarkaci sauran malamanmu na addini.
Amin ya Allah.
Akramaka Allah, ka ci gaba da duba lokaci kayan mu karkare. Na san na ɗan yi magana da ya kamata malam ya ce wani abu.
Yau Malam Umar, ƴan uwan malaman tsangaya da nake son magana a gare su.
Gaskiya ne.
Ƴan uwan mu ƴan ɗariƙa ta Ƙadiriyya, ɗariƙar Tijjaniya.
Wanda ake so a canza masa hankali, wasu daga ciki, ba duka ba.
Daga cikin su, ba duka ba. Na ga bidiyon wasu daga ciki suna barranta, ba su ba masussuka, ba su ba masussuka, aqidar su ba irin ta masussuka bace.
Gaskiya ne.
Ba hanyar ma da ta haɗa su.
Gaskiya ne.
Amma na ga an ruɗu wasu ɓangaren ɗariƙar Ƙadiriyya da Tijjaniya, sun ja masussuka jiki, suna ba shi kariya.
Waɗansu daga ciki.
Wasu daga ciki suna ba shi goyon baya, kuma hatta wannan zaman da ake so a yi da shi suna nuna ba su goyon baya, dan kamar za a ƙure shi nasu ne.
Amma malam, afuwan anan.
Na'am.
Wallahi ban san gayo ba. Duk mabiyin ɗarikar Tijjaniya da mabiyin ɗarikar Ƙadiriya mutane masu son zaman lafiya, kuma mutane masu ilimi, wanda ilimin ma a wurinsu muka sha. Na tabbata kila a fahimta ta malam, waɗansu ne za su yi amfani da rigunan wa'innan bayan Allah, amma ba su bane ba.
Gaskiya ne.
Ka gane? So da yawa malam, wasu za su bijiro da wata hikima, ka gane? In aka kalli waɗannan bayan Allah ne, ba su magana, ka gane, ba su sa kansu a cikin wani abun da zai iya tare zama tsaye. To waɗansu masu irin aƙidar shi a cikin ƴan uwan shi, misali nake bada, sai su amfani da wannan damar, sai su fito kafafen sada zumunta, sai su riƙa magana kamar da yawun waɗannan mutanen ne.
Gaskiya Na fahimce su.
Ka fahimci malam?
To wannan abin nake so in kira zuwa ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙar Ƙadiriyya, 'yan ɗariƙar Tijjaniya, cewa ku gane masussuka ba naku ba ne, masussuka kishiyarku ne. Masussuka abin da yake ɗauke da shi kashe addini ne. Masussuka ba masoyin manzon Allah ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya fake da yaudara wai Muhammadawa, wai ya ruga wurinku, ko in ce wasu cikinku, yana ƙawance da su, yana kai ma shehunanku ziyara, ana mu'amala tare, yana yabon ku, yana tarayya da ku, dan ku ba shi mafaka ya samu ya makale, amma ƙarshe zai dawo ku zai yaƙa, mutanen ku zai haɗiɗiye, kuma addini yake kashewa. Kar ku manta, mu da ku muna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu da ku muna aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ku bai san hadisan annabi, bai aiki da su, ya ƙaryata su. Faɗin shi a san annabi a baki ne, ƙarya ne. Ku ji tsoron Allah, kar ku biye ma wani ra'ayi ko ƙin wasu mutane.
Ku mara wa Masussuka baya, ku goya mai baya, wai dan a te tare da shi a bakanta ma wata aƙidar da ba taku ba, ko ya zama wannan abin wai kun ban ma wata aƙida guda kaɗai ita za ta yaƙi Masussuka da ilimi, wai ku ba ruwanku, ba ku ma goyon baya.
Wannan ɓangare na musulunci ne, ba ɓangaren aƙida ba ne ba.
Nan ɓangare ne Abu ne na mu duka.
kowa da kowa. Gaskiya ne.
Ya kamata ɓangaren ɗariƙa Ƙadiriyya, ɗariƙa Tijjaniya, Izala, duka mu dunkule wuri guda, mu tunkari Masussuka da hujjoji da ilimi da martani, mu maganinsa don mutar al'ummar ga hallaka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kwanan baya, don ba lokaci, Malam Umar, ina da bidiyoyi nan na Masussuka inda yake zagin Jawahirul Ma'ani, inda yake zagin shehunnan ɗariƙa.
Subhanallah. Subhanallah.
Ina da wani bidiyo sabo yau da sahe na sauke shi, mai magana da yawun Masussuka na ƙasa yake wani bayani, ya ce shehu wane wani ko shi zai dawo ya taɓa wannan aƙidar ta Ƙur'ani zalla ta Kala Ƙato, sai ya kai shi sama ya cire mai al'aura.
A'a.
Bidiyon ina da shi, don bai kamata in sa shi nan, kun bai kamata in yaɗa shi. A cikin bidiyon akwai batsa.
Subhanallah.
To masu wannan aƙidar na Masussuka, masu aƙidar Mai Tatsine, masu aƙidar Kala Ƙato da ke zagin shehunanku, da ke kafarta shehunanku, da ke nuna za su kafa shehunku a sama su cire mai marina su wulaƙanta shi.
Subhanallah.
Yau shi ne za ku zo kuna ba kariya, duk kun manta abin da yake maku. Ɗan Gungun na Kaduna. Ina da bidiyon ɗan Gungun, ya yi bidiyo ya ce ɗan Izala kafirai ne, ɗan ɗariƙa kafirai ne.
Subhanallah.
Ya ce musulmi kaɗai su ne ‘'yan Ƙur'ani zalla.
Subhanallah.
Ya kafarta Izala, ya kafarta ɗariƙa. To masu wannan aƙidai da suke kafarta ku, su kafarta mu, su zagi malamanku, su zagi malamanmu, su ƙaryata annabin mu, shi ne za ku ba kariya. Wasu cikin ku ku ƙawance da shi, kuna goyon bayansa. Yau har hukuma ta hito ta ba da tsari da za a zanna a yi zaman tsaye kansa, amma cikin ku wasu ke nuna ba su goyon baya, ba su jin daɗi, a ba kowa addininsa. Yanzu kuna goyon baya a ban mai yaɗa ƙaryata annabi, a ban mai yaɗa ƙaryata hadisan manzon Allah ya ci gaba da magana. Ina batun san manzon Allah? Ina batun Muhammadawa? Ina batun nuna soyayyar manzon Allah ga wanda zai wannan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina kira gare ku, ku ji tsoron Allah. ‘'Yan ɗariƙa Ƙadiriyya, ‘'yan ɗariƙa Tijjaniya, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Masussuka ba naku ba ne, Masussuka ba namu ba ne, Masussuka masu aƙida shi ne kawai nasu. Ku zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan mugu aƙida da ilimi, mu kawar da ita. Kuma na faɗa a bidiyon da ne a baya, na ce, Malam Umar,
Na'am.
‘'yan ɗariƙa na Tijjaniya da Ƙadiriya sun fi kusa da Izala wurin alaƙa fiye da alaƙa su da Kala Ƙato.
Gaskiya ne. Haka take. Da gaske ne.
Har na ce a wancan bidiyon, duk mai son kallon bidiyon ya duba shahina, zai ga bidiyon. Ne bayani cewa mu ɗan Izala Ahlus Sunna da ku ɗan ɗariƙar Tijjaniya da ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, mu da ku akwai alaƙa da kusanci, sai bambance-bambance da muke da su wasu ɓangarori na aƙida da usul da furu'a da muka saba da juna wurin fahimta, amma mu da ku akwai alaƙa da kusanci. Har na ce Sheikh Jafar Mahmud Adam sadda yake raye ya ce mu ɗan Izala Ahlus Sunna da ‘'yan ɗariƙu kamar ‘'yan uba muke, ubanmu ɗaya, uwa kowa da tashi. Ma'ana ubanmu ɗaya, amma uwa wancan na can ɗakin hajiya wance, wancan ɗan ɗakin hajiya wance, amma ubanmu ɗaya. To haka Izala cikin ɗariƙa akwai alaƙa, Akwai fahimtar alaƙa, kusancin yafi.
Akwai fahimta.
Amma wanda ke Kala Ƙato, wanda ke Mai Tatsine, wanda ke Masussuka, ratar ta yi yawa, bai da alaƙa da ku ta kusa ko nesa, domin addini yake rugujewa duka. Hadisan da ake hujja da su, malam, tun muna firamare IRK da ake koya mana, akwai primary source of shari'a. Primary source of shari'a, farko Alquran, na biyu hadis, na uku ijma, na huɗu kiyasi.
Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
To Masussuka duka ya rushe na ɗaya, na biyan, na uku, na hudun, wai ya ce gudan kawai yadda da shi.
Mu ko 'yan izala da ku 'yan ɗariƙa mun amince da guda hudun. Ƙur'ani mun yadda, hadisi mun yadda, ijma'i mun yadda, ƙiyasi mun yadda. Ashe ba mu ne muka yi alaƙa da ku ba?
Gaskiya ne.
Ina kira ga 'yan uwanmu 'yan ɗariƙa, ku ji tsoron Allah.
Ai ina ga anan ai kamar da muke magana, waɗansu daga ciki in ma ta kasance su ne suke da wannan fahimta, kila suna ganin kamar ba za a yi mashi adalci ba.
Malaman da
Amma kamar da muke magana, a iyayenmu, 'yan uwanmu 'yan ɗarika a kusan kowane ɓangare mutane ne masu son zaman lafiya, kuma mutane ne wanda in ana magana ilimi to su sha kundin ne. Wani na tabbata ni imani yawanci ba za su bi wa'annan, ba su bi wannan bawan Allah ba. Sannan kuma ai zaman da za a yi, ai na tabbata waɗansu daga cikin yanzu haka ga wasu ma suna turo saƙuna cewa su ba su tare da shi.
Haka ne, ni ma ina bai
Ga su ne, ga wasu ma ƴan uwana, iyaye na ƴan ɗarika ma ga sun tura saƙo sun ce su ba su tare da shi.
Alhamdulillah.
Wannan kawai shi yana yin fatawar shi ne wanda ba tushe balle makama.
Gaskiya ne.
To kaga ita dama gaskiya ai Lokaci ɗaya take bayyana.
Ɗaya ce. Wannan gaskiya ne.
Su kuma mune ma juna fatan alkhairi. Malam, a taƙaice duba da lokaci, wane sako ke gare ka ga su al'ummar jihar Katsina?
To, saƙo na ga al'ummar jihar Katsina shine cewa mu ba gwamnati goyon baya da haɗin kai da fatan alkhairi kan wannan ƙuduri nata mai kyawu. Wannan ƙuduri na gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Malam Dikko Umar Radda bai ci karo da addini ba, bai ci karo da dokar Najeriya ba. Mutum ne ke da'awa bai kashe mana addini, ƙaryata annabinmu, ƙaryata malamanmu da littattafan da aka rubuta na addinin musulunci. Hukuma ta ce ta sanya zama na muƙabala da shi da malamai a zanna a gane gaskiya a cikin nan ba kama karya.
Gaskiya ne.
Al'umma, mu yi addu'a ta alkhairi, mu ba da goyon baya, mu yi gurin Allah ya kawo mana da mugu aƙida ta Kala Kato ta mai tsatsi ne, ya ban mu da Alƙur'ani da sunna. Shi ne addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
Kuma yana addu'a ga dukkan sauran malamai ɓangaren izala, ɓangaren ɗariƙa da suke ba da goyon baya wurin kawar da wannan mummuna aƙida. Ba dukkaninsu ba ne ke nuna ba su goyon bayan wannan abu. Akwai malaman da suna goyon baya a cikin ɗariƙai, suna goyon baya a kitse masussuka, a hana shi wannan aƙida yana kashe addini. Wa'anda kuma suke ba su fahimta ba, mabiya ko cikin malamai da suke ba masuka goyon baya da haɗin kai, ina muku nasiha, ku ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Ku aji ƙiyayya ku da wasu, san zuciya ku da wasu, ku hangi manzon Allah sallama bayan ku hangi Allah cewa wannan al'amari addinin Allah ne za a kare.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba batun ka kula da ba ku shiri da wani tunda su wane ya taɓawa, bari mu riƙe shi ya ci gaba da ɓanna, ya fi damun su wane, mu kuma mu huta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya.
Wallahi ba gaskiya ba ne.
Gaskiya.
Duk mai son manzon Allah sallama zai ba da himma da ƙoƙari da goyon baya wurin daƙile aƙidar ƙalaƙatu.
Sallallahu alaihi wasallam Gaskiya ne.
Abu na biyan ƙarshe, ina godiya da addu'a ta alkhairi ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin gwamnan jihar Katsina mai girma Malam Dikko Umar Radda PhD, Allah mai sa kai alkhairi, mukarrabansa da ke ba shi goyon baya kan wannan hidima ta addini, Allah ta'ala ya taimake su. Abu na ƙarshe, wannan gidan TV mai albarka, Reality News TV, da ke kawo muku wannan shiri, ina masa addu'a Allah ya masa albarka, sakai alkhairi.
Amin.
Kuma ina kira ga al'umma na duniya a dinga kallon wannan gidan TV.
Amin ya Allah.
Yana da kishin addini da kishin al'ummar jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya. Dukkan ma'aikatan wannan gidan TV, Allah ya maku albarka da sakai alkhairi. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta.
Amin ya Allah. Amin.
Ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, ka hana mu binta.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, inda muka tattauna tare da shehin malami kuma ɗan asalin jihar Katsina, wato Sheikh Malam Nura Abubakar Yar'Adua, wanda aka fi sani da As-Salafi. Mune ma malam fatan alkhairi, Allah ya maida maka mafificin alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, kuma Allah ya maida kai gida lafiya.
Amin ya
Kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ƙara addu'a ga jihar Katsina da Najeriya. Allah ya ƙara ma jihar Katsina zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara ma shugabanninmu ƙwarin gwiwa faɗin gaskiya da kuma daidaituwa akan gaskiya. Mu kuma Allah ka shirye mu shirin addinin musulunci, kuma Allah ka shirye mu a kan turba ta faɗakarwa Fiyayyen halitta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ni da na jagoranci wannan shiri, Umar Lawal Funtuwa, nake cewa mu haɗu a karo na gaba. Na bakku lafiya, wassalam, sai anjima.